Cece-kuce game da zanga-zanga da kuma ɓacin rai yana ƙara ɓarkewa kafafen sada zumunta akan shahararren malamin nan mazaunin jihar Kaduna, wato Sheikh Dr. Ahmad Gumi, akan irin wasu kalamansa da kuma yadda yake alaƙa da ta'addanci. Shi yasa dai dubbannin al'umma suke zargin cewa tabbas malamin yana da alaƙa da harkar ta'addanci, musamman ma a wani bidiyon da yake nuna baya so ya ga an kashe 'yan bindiga da dai sauran ta'addanci, da kuma yadda yake sanya kafa ya garzaya har can guraren 'yan bindiga ya musu nasiha, ya musu wa'azi. Malamin dai ya yi wasu bayanai.
To cikin 'yan takarar nan ina bin lafazinsu, na ga lafazin wa'yansu suna jiran wai kawai a ba su mulki ne su ƙara makamai da za a murƙushe mayaƙanmu a cikin daji, mutanenmu a cikin daji. Shine kawai. Alhali muna so a sawo shugaban da zai zo a zauna da shi, a fahimtar da shi, a kira mutanen na a yi musu abin da ya kamata a yi musu don mu samu mai zaman lafiya.
Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin kallon cikakken wannan bidiyon. Ku dai ji irin furucin da malamin yake yi game da lamarin ta'addancin ƙasar ta Najeriya. Tabbas dai wannan furuci na malam ya yi matuƙar tada hazo, musamman ma a kafafen sada zumunta. Amma masu sauraro, don Allah muna so da ku gyara zama tsab domin kallon bidiyon da za mu sako muku, kama da na malam da kuma na wasu 'yan bindiga har ƙarshe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan cewa tawo mai albarka, muna so dan Allah da ku danna mana subscribe gami da danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin kallon cikakken bidiyon. Masu sauraro, kamar yadda muka sako muku bidiyon baya, haka zalika za mu sako muku wani bidiyo da dai na shahararren malamin, wato Dr. Ahmad Gumi, da yake magana akan ta'addanci da kuma lamarin tsaro da ke addabar ƙasar. Duk da dai dubbannin al'umma suna zargin cewa tabbas kamata ya gwamnatin Najeriya da kuma hukumar DSS su bincike shahararren malamin, irin yadda yake dangantakansa da 'yan ta'adda har yake iya zuwa gurin 'yan bindiga. Ta yaya aka yi malam zai iya zuwa gurin 'yan bindiga, su kuma jami'an tsaro su gagara zuwa? Masu sauraro, muna so don Allah idan ku kalli wa'innan bidiyoyin da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashinmu na comment game da Malam Dr. Ahmad Gumi. Shin kuna ganin Dr. Ahmad Gumi yana buƙatar zaman lafiya ne domin ya sasanta gwamnatin Najeriya da kuma ta'addancin da ke faruwa, ko kuma akwai wata a ƙasa? Ba mu ce dai ku yi zargin malam ba ko kuma wasu kalamai, kawai dai muna so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a matsayin ku na 'yan ƙasa. Ga dai bidiyoyin.
To cikin 'yan takarar nan ina bin lafazinsu, na ga lafazin wa'yansu suna jiran wai kawai a ba su mulki ne su ƙara makamai da za a murƙushe mayaƙanmu a cikin daji, mutanenmu a cikin daji. Shine kawai. Alhali muna so a sawo shugaban da zai zo a zauna da shi, a fahimtar da shi, a kira mutanen na a yi musu abin da ya kamata a yi musu don mu samu mai zaman lafiya.
Ga kuma dai wani bidiyon malam da za mu sako muku. Muna so don Allah da ku tsaya ku kalli wannan bidiyon har ƙarshe.
Duk yadda kuke ganin jami'an tsaron nan, wa'yansunmu ne suka yi kane-kane a ciki, kuma su suke misali yanzu kawai ka je ka rubuta a Google Gumi, ka ga duk wani abu comment inda ɗan kudu zai yi game da ni. Kusan abin da muka yi a nan, mun tashi ne nan, ƙasan nan ta hargitse, ana kisa na ƙabilanci, ana kisa na garuruwa, ko ba haka ake faruwa ba? In muna da hankali ya kamata mu naɗe hannunmu muna kallo? Sai mu yi ƙoƙarin iyakan ƙoƙarin da za mu yi. Kuma da yake na san security, na yi security, kuma na san sharrin security, na san sharrin su. Domin Sardauna ya tsira daga sharrin security, Murtala ya tsira daga sharrin security, Mai Malari ya tsira daga sharrin security, IBB ya tsira daga sharrin security, shi kan shi Buhari ya tsira daga sharrin security. Kwanan nan me sunan bawan Allah na da aka kashe? Malam Gwani ya tsira daga sharrin security? Ba yara bane cikin soja uniform. Waye ke alfahari da security? Waye? Shi yasa malai ce ku shiga soja. Har yanzu suke wannan report, report, report na sharri. Shi yasa na ce in kun duba Google, ku duba 'yan kudu. Ni na shiga don mu gyara, mu samu zaman lafiya a ƙasar nan.
Kuma in gaya muku, ko president bai fi ni son zaman lafiya a ƙasar nan ba. Don me? Dan nan ita ce ƙasata. Ina da wata banda ita? Shi yana da jirgin sama zai iya tashi, ni na da shi? Yaran shi za su yi zuwa Ingila su yi karatu, ni zan iya kai na Ingila? Kun gane bambancin? Na fi shi bukatan a samu zaman lafiya a ƙasan nan, ko da president ne. Shi yasa na ɗauki rayuwata na ce a shiga dajin nan mu ga yadda za a samu sulhu a bar wannan yaƙin. Kun fahimta? Amma 'yan kudu ba sa son haka, ba sa so ne mu samu zaman lafiya, kuma sun ga na ɗauki hanya ta gaske da zai kawo ƙarshen wannan abun. Saboda haka suka, ai shi ma terrorist ne, ai shi ma ke zai kun gane? Sannan kuma abin da ya ƙara ba su haushi da na ce mutanen nan da ake yaƙi da su, ai kuma suna da haƙƙi a kanmu, mu musu makaranta, mu musu asibiti, mu musu abin da ya kamata a musu don a samu mai zaman lafiya. Saboda haka su ma a yi musu abin da aka yi wa 'yan Niger Delta. Kai, sai zagi, sai zagi. Kun fahimta mu? To wayannan ne da suke iya rubutu a jarida su yi zagi. Qad badatil baghdha min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum me akbar. To ka ɗauki irin su da ke cikin SS, ka ɗauki irin su da ke cikin soja, ka ɗauki irin su da ke cikin 'yan sanda, wani irin sharri ne ba za su yi ba? Kun fahimta? Sannan mutanen mu namu, kun san lokaci muna da gaɓonci. Sai su zo da report, sai kuma su ce to ka a ce wai kai you are bias menene, sai ka ce okay. Kun fahimta? Okay. Inda mu ne muka kashe Awolowo ko muka kashe Zik, wannan report da aka yi na security na kashe su da yanzu kowa ya sani. Ina report din kashe Sardauna? Kun gan shi? Ina report din kashe Murtala? Kun ga report din? Wa sa kakar mutane su dinga kashe mu, su yi amfani da security su hargitsa mu, su haɗa mu faɗa, su haɗa mu faɗa. Saboda haka ba lokacin faɗa ba ne na gwamnatin, ba lokacin faɗa ba ne, lokacin a ƙare lafiya ne. Kuma mu a shirye muke mu taimaka mata ma a dai gama lafiya.
Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun bidiyon kenan da muka samu nasarar zaƙulo muku su. Tabbas dai, musamman ma bidiyon da muka fara sako muku na farko, wannan bidiyon ya matuƙar tada kura, musamman ma a zukatan al'umma da kuma kafafen sada zumunta akan shahararren malamin, wato Dr. Ahmad Gumi, mazaunin jihar Kaduna, yayin da wasu da dama suke zargin cewa tabbas malamin fa kamata a bincike shi domin yana da wata alaƙa tsakanin shi da 'yan ta'adda, musamman ma 'yan bindiga da yake nuna 'yan uwan nasa ne, ko kuma mu ce mutanensa da suke cikin daji. Sai dai wasu kuma gani suke ba tabbas malam so yake ne dai ya kawo ƙarshen matsalar tsaro da ke addaban ƙasar ta Najeriya, duba da irin yadda taɓarɓarewar tsaro da kuma yadda ake kashe mutane babu gaira babu dalili. Haka dai wasu suka fuskanta. Kun san ita rayuwa kowa da irin nashi fuskantar. Shi yasa masu sauraro muke so dan Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin game da irin fuskantar da kuka yi wa Dr. Ahmad Gumi akan lamarin ta'addanci da kuma lamarin taɓarɓarewar tsaro, da yadda yake zuba kansa, ko kuma mu ce da yadda yake sanya kansa a harkan ta'addanci da lamarin 'yan bindiga da suke addaban ƙasar, musamman ma dai yankunan arewa. Haka zalika, in ba ku manta ba dai, Tukur Mamu a dai kwanakin baya shine dai ya kasance mutumin da yake sasanci tsakanin gwamnatin Najeriya da kuma 'yan ta'addan da suka yi awon gaba da fasinjoji sama da 60 da 'yan kai a hanyar Kaduna zuwa Abuja a daidai ƙauyen Rijana, a lokacin da maharan suka saka wasu bama-bamai, yayin da suka buɗe wuta suka kashe wasu tare da jikkata wasu da kuma yin awon gaba da wasu. Tun a lokacin da 'yan bindiga maharan suka fara sako bidiyo, Tukur Mamu shi yake magana da maharan, sannan kuma ya yi magana da gwamnatin Najeriya. Daga ƙarshe dai gwamnatin Najeriya tana zargin sa da lamarin ta'addanci yayin da aka yi awon gaba da shi. Har yanzu dai yana can hannu, ana ci gaba da bincike. Da dai wasu gani suke tabbas yana da mu'amala da 'yan bindiga, idan ba haka ba ai ba shi kaɗai ne a Najeriya da zai iya maganganu da 'yan ta'adda ba. Wasu kuma sun ce cewa kawai sassauci ne ya sa ya shiga tsakanin 'yan ta'adda da kuma nuna mazantaka domin ya sasanta gwamnati da kuma mutanen da aka kwamushe. Shi yasa masu sauraro muke so ku bayyana mana irin naku ra'ayoyi. Tabbas lamarin ƙasar mu ta Najeriya akwai lauje cikin naɗi.
Sauraro, a matsayinku na 'yan ƙasa, muna so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto.